وقد كفاها كلها أعباءها وكلها بقوله أنا لها عند اشتداد الوجل. تهنئة ربيعي بمنهج شفيعي بمنطق البديع أبغي بها.
واقصد في مشيك واغضض من صوتك إن أنكر الأصوات لصوت الحمير.
Ina mai musulunta? Kana jin Hausa?
Eh.
Kana jin Hausa ko?
Ina ji.
Kai haka da hannunka. Ka ce, "Ashhadu an la ilaha illallah."
أشهد أن لا إله إلا الله.
Wahdahu.
وحده.
La sharika lahu.
لا شريك له.
Wa ashhadu.
وأشهد.
Anna Muhammadan.
أن محمدا.
Abduhu wa rasuluhu.
عبده ورسوله.
La ilaha illallah.
لا إله إلا الله.
Muhammadur Rasulullah.
محمد رسول الله.
Sallallahu.
صلى الله.
Alaihi.
عليه.
Wa sallam.
وسلم.
Wa ashhadu.
وأشهد.
Anna Isa.
أن عيسى.
Abdullahi.
عبد الله.
Wa rasuluhu.
ورسوله.
Abin da ka faɗa cikin wannan larabci, kace tun daga zuciyarka har bakinka ka yarda Allah shine makaɗaici, ubangijin kowa da kowa, ubangijin komai da komai, shi yayi kowa da kowa, shi yayi komai da komai, shi ne mai mallakan mu, shi kadai muke bautawa, ba ma haɗa masa komai. Ka ce ka tabbata Annabi Muhammadu bawan Allah ne, Allah ne ya aiko shi da wannan addini na Islam. Kuma ka ce ka tabbata Annabi Isa ba ɗan Allah ba ne, bawan Allah ne wanda Allah ya girmama shi, ya ba shi manzanci, ya aiko shi duniya kamun a aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Sai dai shi sha'aninsa yana da abun mamaki, kuma abun mamakin in an tuna Adam ba za a ga mamakin wannan abun ba. Allah ya yi Adam ba shi da uwa, ba shi da uba, sai ya yi Hawwa'u ba ta da uwa, sai ya yi Isa yana da uwa ba shi da uba. Mu kuma sauran waɗa ya yi mu muna da uwa, muna da uba. Wannan iko ne na Allah. Idan an ce Isa tun da bai da uba, Allah ne ubansa, Allah ba uban kowa ba ne. Allah shi ne yake ƙera kowane, shi ke ƙera kowane jinjiri a cikin uwarsa, ba wai Isa kaɗai ya ƙera ba, dukkan sauran mutane ma shi ya ƙera su. Ba mazaje ne suke ƙera mata jirajiransu a cikin cikinsu ba, a'a, abin da aka saba yin nan shi ake yi, sauran aikin kuma Allah ne yake yi. Saboda haka Isa ba ɗan Allah ba ne, bawan Allah ne mai daraja daga cikin bayin Allah, manzanni masu daraja wanda Allah ya aiko shi kamun Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sai dai zan maimaita, an kawo shi duniya da abun mamaki, yana da uwa ba shi da uba. Yadda Annabi Adam ba shi da uwar, ba shi da uban gaba ɗaya. Yadda Hawwa'u ba ta da uwa, mu kuma muna da uwa, muna da uba. Ka yarda da abin da ka faɗa? Ka ce alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Ka zo musulmi, muna yi maka murna. Duk abin da ya zama wajibi a kanmu ya zama wajibi a kanka. Yanzu za ka je ka yi wanka, ka yi alwala, ka yi sallah. Kullum muna da sallah biyar mu musulmi tare da kai. Kuma daga yanzu ba za ka sha ruwa ba sai rana ta faɗi. In rana ta faɗi sai ka yi niyan za mu ƙarasa wannan watan azumi tare da kai insha Allah. Ko muna roƙa maka Allah, Allah ya baka dukiya ka fidda zakka, Allah ya baka lafiya, ya baka dama ka je ka yi haji. Kuma mu musulmi ba ma cin naman alade, kai ma kenan ba za ka ci naman alade ba. Menene sunanka na da?
Duni.
Na?
Duni.
Duni. To yanzu wani suna kake so na musulunci?
Muhammad Muhsin.
Muhammadu Muhsin. Masha Allah, sannu Malam Muhammad. Mutane sukan kawo mana yadudduka na maza da mata, yanzu dai ya ɗan yi jinkiri bai zo ba. In Allah ya sa an kawo, in Allah da za mu neme ka mu baka. Ka ce alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Waqsid fi mashika waghdud min sautika inna ankara al-aswati la sautul hamir. Ya kai ɗan ƙaramin ɗana, in za ka yi tafiya, ka yi tafiya ka daidai, ba irin tafiya na maƙiwuyata kana jan jiki da kyar ba, ba tafiya irin na wauta kana gudu ba. Gudu yana rage darajar mutum in an gan shi yana gudu. Ka tafi tafiya ka daidai, ba sauri ba wanda yake karuwa, ba kuma tafiyan maƙiwuyata ba. Ka tafi daidai shine kasdu. Wa minhum muqtasid. Waqsid fi mashika waghdud min sautika. In za ka yi magana kuma, ka yi magana daidai da yadda ake magana, kar ka yi magana sama-sama, murya ƙatuwa sama-sama kamar jaki, kar ka yi haka. Ka yi magana daidai.
Yadda za a ji ka, kuma kamar yadda Allah ya yabi sahabbai, innal ladhina yaghudduna aswatahum inda rasulillahi ulaika alladhina imtahana Allahu qulubuhum littaqwa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sahabbansa su ne masa magana a hankali ne, domin Allah ya hana su daga murya a gabansa. Saboda haka ne kai ɗan ƙaramin ɗana ka koyi magana mai kyau, banda ɗaga murya kana ihu kaman jaki, kar kuma ka rasa ka yi maganan da ba a jin abin da kake faɗa. Waqsir fi mashika waghdud min sautik inna ankara al-aswati la sautul hamir. Murya mai muni, mai firgitarwa, mai kama da kukan yan wuta, kukan jaki kenan, dan fiya zafirun wa shahiq. To wannan ba a son magana ka zama kaman kukan jaki, wato mummunan sautin da jaki yake da shi, saboda ainihin shi jaki yana ganin shaidan ne. Saboda haka ne aka ce in an gan shi, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, in yana kuka. Sauran dabbobi in suna kuka tasbihi ne, amma jaki in yana kuka ya ga shaidan ne. Domin ran da za a shiga jirgin Annabi Nuhu, shi shaidan ya kama wutsiyar jaki suka shiga tare, an yi an yi su rabu ba su rabu ba, to har yanzu dai suna tare ne jakin da shaidan din. Inna ankara laswati la sautul hamir.
ألم تر أن الله سخر لكم ما في السماوات وما في الأرض وأسبغ عليكم نعمه ظاهرة وباطنة ومن الناس من يجادل في الله بغير علم ولا هدى ولا كتاب منير.
ألم تروا أن الله سخر لكم ما في السماوات وما في الأرض وأسبغ عليكم نعمه ظاهرة وباطنة ومن الناس من يجادل في الله بغير علم ولا هدى ولا كتاب منير. Ya ku mutanen duniya gaba ɗaya, an ajiye maganan Lukman, ta riga ta ba da fa'ida ta gama. Allah yana kiran mu gaba ɗaya, shin ba mu gani ba ne? Alam tara wannan laha, ba ku gani ba ne ya ku masu jin wannan magana? Alam tara, yalla ba ku gani ba ne, Allah khalaqa samawati wal arda, Allah shine ya halicci sammai da ƙasai, wa asbaga alaikum ni'amahu, ya zuba muku ni'imominsa zahiratan wa batinatan, wanda suke bayyanannu da waɗanda suke ɓoyayyu. Bayyanannu daga kyakkyawan halitta da Allah wa ɗan adam, bai ya kowa halitta mai kyau irin na ɗan adam ba. Kada ka fa sauwe ka fa addalak fi ayi suratin ma sha'a rakkabak. Za ka ga dabbobi suna tafiya kansu a sunkuye ƙasa, amma shi mutum yana tafiya daidai saboda kyakkyawan halitta da Allah ya masa. Sannan kuma cikin mutanen ma akwai waɗansu mutanen da Allah zai yi su kyawawa, masu kyakkyawan tsayuwa, masu kyakkyawan zama, duk ta yadda ka gansu sai ka gansu kyawawa. Kuma wannan ni'ima ce daga Allah. Haka kuma ya haɗa maka da samun dukiya ko samun ‘ya'ya ko samun mulki ko samun lafiya da jin daɗi, wannan duka ni'imomi ne bayyanannu. Kuma Allah ya baka imani, shine babban ni'ima ɓoyayya. Allah ya baka imani, Allah ya baka son Annabi sallallahu alaihi wa sallama, Allah ya baka ilimi, ya baka tsoron Allah, ya baka son bayin Allah, ya baka yarda da dukkan abin da Allah ce a yarda da shi. Allah ce bayan an yi imani da shi ba zai karɓi imanin ba sai an haɗa masa da mala'ikunsa da manzanninsa. Su ne wanda suke zaune, innal ladina inda rabbika la yastakbiruna an ibadati yusabbihuna wa lahu yasjudun. To sai ka imani da mala'ikunsa, sai ka imani dukkan annabawansa gaba ɗaya, sannan kuma ka komo ka yarda da cewa Allah yana da masoyansa, sunansu bayin Allah waliyai. Ba mu san iyakansu ba, sai Allah ne kaɗai san iyakan waliyai. Amma duk wanda ka ji an ce waliyi ne, to ka kiyaye kanka, kar ka faɗa masa da cin mutunci, domin Allah ya ce man adali waliyan faqad azantuhu bil harbi. Duk wanda ya min gaba da waliyina, to na sanar da shi zan yaƙe shi. To ka jawo wa kanka, ina ruwanka? An ce waliyi ne, je ka waliyi ne, shikenan, ba ruwanka.
Don ka ce ba waliyi ba ne, ba za a tube shi ba. Saboda haka yadda ka mai da Allah madaukakin sarki shine Ubangijinka makaɗaici wanda kai ke bauta shi kaɗai, kai imani dukkan annaba, musamman Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam annabinmu, kai imani dukkan littattafan Allah, musamman da Alqur'ani, littafin da Allah ba annabinmu. Sannan kai imani da dukkan annaba, da dukkan mala'iku, da dukkan abin da ya zo na ranar lahira, ka yadda Allah ya ba da labari ta hanyar Annabi Muhammadu, ka yarda. Sannan kuma bayin Allah waliyai, sahabbai, ka darajanta su yadda Allah ya ba su daraja. Allah ya ce ya yarda da su. As-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansari والذين تبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا ذلك الفوز العظيم. To wannan bayin Allah wanda Allah sai da ya zaɓi annabinsa, ya gama zaɓensa, sai ya zaɓo su, ya haɗa su da shi don su taimaka masa karɓan wannan aika, su taimaka masa isar da wannan aika. Saboda haka Allah ya ce ya yarda da su, to ka girmama su. Su kuma waliyai, Allah ya ce kar ka yi gaba da su, in ka yi gaba da su zai yaƙe ka. Sannan kuma sauran bayin Allah, to ka yi musu kamar yadda musulunci ya koya maka. Musulunci abin da ya koya mana, farkon sallah da ƙarshen sallah shine halin musulunci. Farkon sallah dai musulmi zai tsaya gaban Allah, ya ɗaga hannayensa gaba ɗaya, ya miƙa wa Allah, ce: "Allah, ka gani ni bawanka, ban da kowa sai kai, ban da kowa sai kai, ban da komi sai kai, na jefar da komi na koma gare ka." Allahu akbar! Ka jefar da komi ka koma ga Allah kin haka Allah yake so. Wazkur isma rabbika wa tabattal ilayhi tabtila. Kai ta ambaton Allah Ubangiji, ka yanke gabarin komai ka koma wajensa. To kana nan kana yin sallah, ko raka biyu ce, ko raka uku ce, ko raka hudun ce, kamun ka gama kaman an tambaye ka, Allah dai ka yi masa yadda yake so. Ba abin da Allah yake so a wurin bawansa kamar ya kadaita shi kadai, ya nuna bai da kowa sai shi, shi kadai. To wannan ka yi wa Allah abin da Allah yake so. To yaya za ka yi da bayinsa? Domin ya shirya maka aljanna, ya shirya maka lada mai yawa. Ya za ka yi da bayinsa? Muna jin tsoro kada ka zauna lafiya da Allah, ka zo ka cuci bayin Allah, su yi ƙaranka wajen Allah, Allah ya ɗebe dukkan ibadunka ya biya maka bashi da su, ya jefa ka a wuta. Sai mutum ya amsa da lisanul hali: "A a, ai ba zan yi haka, ai ina da hankali. Bayin Allah iri biyu ne, akwai masu karɓan takarda ta hannun dama, akwai masu karɓan takarda ta hannun hagu. Duk zan zauna da su lafiya. Kaga ma yadda zan yi, assalamu alaikum, assalamu alaikum, kowa zan zauna da shi lafiya." To wannan shine Islam, Islam kenan. Daga farko ka zama baka da kowa sai Allah, Allah kadai. Domin a cikin addini ba wata magana banda maganan Allah da maganan Annabi. Ba wata magana cikin addini sai maganan Allah shi kadai, sai maganan annabinsa mai isarwa. Wata magana ta uku in ta zo ijtihadi ne. Manzon Allah ya ce: "Man ijtahada fa asaba falahu ajrani, wa man ijtahada fa akhta falahu ajrun wahid." Wanda ya kai matsayin ijtihadi, in ya ijtihadi ya dace da abin da Allah yake nufi, to an ba shi lada biyu. In ya kuskure, an yafe masa kuskurensa. Malamai ne za su ga in abu ya zo, an nemi hukuncinsa a Ƙur'ani, ba a gano wurin ba saboda yawan Ƙur'anin da yawan ma'anoninsa. An koma cikin hadisi, an nemi hukuncin wannan abu, ba a gano shi ba saboda yawan riwayoyin hadisi. To ya za a yi kenan? Sai a yi ta Mu'azu ibnu Jabal, wanda Annabi ya tura shi Yaman, ya ce: "To za ka je ka shugabanci mutane, kai musu wa'azi, in kai musu wa'azi da kaza da kaza da kaza da kaza, in ka je da me za ka yi hukunci?" Ya ce: "Da Alƙur'ani ya Rasulullahi." Ya ce: "In baka gano abu a cikin Alƙur'ani waje, da sunnarka ya Rasulullahi. Ce in baka gano cikin sunna ta waje, zan yi ƙoƙari in gano." Sai Annabi ya buga jikinsa ya ce: "Alhamdulillah alladhi waffaqa rasul rasulillahi lima yuhibbu rasulullahi." Ya ce sai Allah, Annabi ya yabe ni, ya ce: "Na gode wa Allah da yi wa manzon manzon Allah muwafaka, dacewa da abin da Annabi yake so." To saboda haka malamai suna da ijtihadi. In sun yi ijtihadi, sun nemo a cikin Alqur'ani, sun nemo a cikin hadisi, sun a'auna, sun kwatanta, sun kawo dukkan abubuwan awo, sun auna, to in yayi daidai da yadda Allah yake nufi, an ba su lada biyu. In ya kuskure, an yafe musu. To saboda wannan Idan maganar ta zo gaba ɗaya ta ƙi karɓuwa wajen maganar Allah, ta ƙi karɓuwa wajen maganar Annabi, to komai girman ma da sai jefar masa maganar banzansa, ba yadda ba, domin ba ijtihadi ba ne. Tun da faɗin abu da ya saba wa Alƙur'ani, faɗin abu da ya saba wa hadisi, ba abun addini ba ne, sai a jefar masa da maganar banzansa. Zan nanata, a cikin addini magana guda biyu ce kadai, daga maganar Allah sai maganar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Malamai, kowane girman malami ijtihadi yake yi. Idan ya kawo nassi, wannan ba maganarsa ba ne, maganar Allah ne. In ya kawo hadisi, ba maganarsa ba ne, maganar Annabi ne. To abin da aka nema a cikin guda biyun da aka rasa, aka ce malamai su binciko su samo shi, shine idan ya samo shi, in yayi kama da na Allah da na Annabi, an yarda. In bai kawo, jefar masa da maganar banzarsa ake yi. Saboda haka Shehu mu Shehu Tijjani kullum yake cewa, idan wani labari ya same ku cewa na faɗi abu kaza, to ku auna abin da mizanin shari'i, fama wafaqa fakhuzuhu wa ma khalafa fatruku. Abin da ya daidai da shari'ar musulunci na yadda, ni na faɗa. Abin da ya saba ku jefar, ni ban faɗa ba. Shehu Ibrahim ya ce, to nan fa Shehu Tijjani ya ce mu yi ilimi. In baka da ilimi, yaushe zaka iya auna abu da shari'ar musulunci? Shehu Tijjani ya ce mu yi ta ilimi kenan don mu samu mu auna abubuwa da shari'ar musulunci din. Inna zalika min wala tusa'ir khaddaka lin-nas wala tamshi fil marha inna Allaha la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur. Waqsid fi mashika waghdud min sawtik inna ankara al-aswati lasawtul hamir. Alam tara anna Allaha sakhkhara lakum ma fis samawati wa ma fil ardi wa asbagha alaykum ni'amahu. Ya zuba muku ni'imominsa zahiratan wa batinatan, bayyanannu da boyayyu, kowannensu kataba bai da iyaka. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tusuha. Ba yadda za mutum ya ga iyakan ni'imomin da Allah ya yi wa ɗan adam. Wa minan nasi man yujadilu fillahi bighairi ilmin wala hudan wala kitabin munir. Wa minan nasi, a cikin mutane, man yujadilu, ko wanda zai tsaya yayi ta jidali, yayi ta musu da malamai, yayi ta jidali, yayi ta musu da malamai. In malamai sun ce kaza, to kaza fa. Idan malami ya ce kaza, to kaza fa. Shi fa da ra'ayi yake yi, ba yake musu da malaman da ra'ayi ne, ba da nafsi ba. Man yujadilu fillahi bighairi ilmin, ba da ilimi, ba da ilimi yake jayayya ba, da jahilci da ra'ayi yake jayayya. Wala hudan, ba da wata shiriya wanda ta zo masa daga Allah ko daga wani, daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda yake tafiya kanta ita shiriya din. Wala kitabin munirin, bai da wani littafin da yake samun hujja, littafin da ya zo daga Allah ko littafin da ya zo daga cikin hadisan manzon Allah wanda zai haskaka masa, babu shi. Shi dai kawai ya dage ne dole sai an bi nasa, ya jayayya da malamai. Shi kuma karatun addini ga yadda yake, Allah ya ce wa fawqa kulli zi ilmin alim. Komi iliminka akwai waɗanda suka fi ka ilimi, su ma akwai wanda suka fi su ilimi, su ma akwai wanda suka fi su ilimi, har abun ya kai ga annabawa, har abun ya kai ga mursalai, har abun ya kai ga ulul azmi na rusuli. To iya isa kan Annabi Muhammadu, to fa abu ya tuke kenan, shine ƙarshen dukkan komai da komai na daraja. To sai musu mance da wannan cewa ilimin da kake dogara da shi kake jayayya da malamai, to su suna da ilimin da ya wuce naka. Ya kamata ka ajiye naka tun da baka da hujja, ka bi nasu tun da yake su suna da hujja a cikin littafin Allah da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine hudan wala kitabin munir.